Fudail bin Iyad, da an san abubuwansa haka, na ci da asalinsa ɗan fashi ne, irin ɗan fashin da idan shi kaɗai yake tare hanya, sannan in ya tsaya a hanyar nan kawai wanda suka manta ne masu ke biyowa su ce za su yi bar. So da in ka biyo ba abin da zai hana ya ƙwace ma abin da zai ƙwace. Amma da ya dawo ya karɓi abin nan, ya fahimci gaskiya, ya daina abin da yake yi. Ƙarshe bayan mutane sun daina bin hanya ma, sai ya fara bin mutane har gida. Ce tun da an daina zuwa, bari ya je ya tarar da mutane. To da ya je shiga wani gida yana so ya yi sata, sun ce ji ana karanta Qur'ani kamar yadda yake faɗi. Ya ji ana cewa: "Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al-amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun." Yace da yaji ana karanta wannan abun sai ya ce: "Bala wallahi qad ana." To lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani a ce in ana karanta Qur'ani su zuciyarsu tana raurawa, irin su ji sun karɓi saƙon, abin ya musu tasiri. To shi ya zo sata sai aka sace shi. Ce kawai da ya ji ana karanta ayoyin nan, kawai yadda ya suɗaɗo ya tsallako gidan haka ya suɗaɗa ya tsallaka. Ya ce wallahi lokaci ya yi da ya kamata mu daina wannan al'amarin. Ce tun daga nan kawai ya haƙura da wannan harkar. So ka'idar abin shine in mutum ya shiga musulunci.